Idan Allah kuma ya nufi shiryas da mutum, sai yalwata mai zuciyarsa. Ana maganan wuta sai ya fahimta, ana maganan aljanna sai ya fahimta, ana maganan kaɗaita Allah da bauta sai ya fahimta, ana maganan imani, kyakkyawar aƙida, ana maganan sunna, a ƙyamaci bidi'a, kai tsaye ke fahimta. Wata rana wata ƙabila ta zo ta musulunta. Bayan sun musulunta sai suka fara yin alfahari da musuluntansu, kamar suna goranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin fa sun taimake shi nan, su fa ba a yaƙe su ba, sun zo sun musulunta ne bisa cin gashin kansu, bisa ra'in kansu. Yamunnuna alaika an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka, ma'ana suna ganin kamar suna da wata falala a kanka, an aslamu, saboda sun musulunta. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mini, kar ku ga kamar kuna da wata falala a kaina don kun musulunta. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman, Allah ne yake da falala a kanku, in ma za a goranta to Allah wa ku zai goranta wa saboda ya shirya da ku zuwa ga imani. In kuntum sadiqin, in dai da'awar da kuke gaskiya ce, muwafaka da Allah ya maka da musulunci da imani, to in ana bin bashi kai ake bi bashi. Wani yaro ba Yahude yana cikin hali na mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajensa, ya je duba jikinsa, mahaifinsa na zaune a gun, ya ce mishi ƙul la ilaha illallah, ya ce mishi ka yi kalmar shahada. Ya ɗaga ido ya kalli babansa ya ce ati Abul Qasim. Yaron ya yi kalmar shahada, Annabi sai ya fito yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya tsamar da yaron nan daga wuta. In aka ce mutum 1000 sun musulunta, to ba wai wa musulunci suka yi ba, su aka yi wa. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya musulunta, duk duniya inda a haɗa kai rana ɗaya duk a bar musulunci, Allah ya ce ko gezau. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laganiyyun hamid.
إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Allah ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, inda za ku kafirce dukanku da duk duniya da duk wadda ke bayan ƙasa, fa inna Allah laganiyyun hamid, Allah a wadace ki. Taimakonku aka yi, gata aka muku, falala aka muku. To duka wannan arziki ne, arziki ne da Allah ke ma bawa, kuma a rayuwar duniya shine mafi girman arziki, domin da imani da musulunci ake riskan duniya da lahira. Duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba shi ba rahamar Allah. Duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba shi ba rahamar Allah. Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millati.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Wannan Ashabul Kahfi lokacin da suka sulale, suka tsira, suka gudu da imaninsu, suka je suka yi zaman wannan kogo. Bayan Allah ya tayar da su, to sai suka yi shawarar neman abinci. Suka duba ɗaya daga cikinsu ko waɗansu mutum biyu ko uku daga cikinsu, sai suka ba su kuɗi. Su ba su san shekara 300 baya ne ake yayin wannan kuɗin ba.
Baccin kawai na shekara 309 suka yi. To lokacin da za su tafi siyo abinci, sai ɗaya daga cikinsu jagoransu sai ya ce to ku yi taka tsantsan, kar ku yadda a gane ku. Domin su sun ɗauka jiya da safe ko da yamma suka bar cikin gari. Innakum in yasharu alaikum yarjumukum. Suka ce musu idan har suka gane ku, yarjumukum ay yaqtulukum, da su kashe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su dawo da ku kan tafarkin su, addinin su. Allah ce walan tuflihu idan abadan. In kuma kun mutu akan wani addini ba musulunci ba, ba za ku rabauta ba har abada. Walan tuflihu idan abada, har abada. Allah ce ba za ku rabauta. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan
ومن يبتغ الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
falan yuqbala minhu. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi bin wani addini ba musulunci ba, me addinin ka ba musulunci ba, ba musulunci ba, ko me addinin, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin asarar. Saboda haka musulunci ka dinga riƙe shi da nishadi. Ka riƙe musulunci kana mai godiya da Allah, kana mai godiya ga Allah. Duk waɗannan abubuwa da kaga ake ta kai kawo, a yi kaza, a yi kaza, za a yi a ware idan aka isa filin alkiyama. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Allah ya ce ran da za a yi tashin duniya, wa yawma taqumu sa'atu, ran da alkiyama za ta tsaya in an yi tashin duniya, yawma idhin yatafarraquna, Allah ya ce a ranan za a yi a ware. Shikenan an gama. Ka riƙe addinin ka dukkan wannan rayuwar ba wani bata lokaci a ciki. Za ka tafi, za ka tafi. Haka ana haɗe Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Allah zai ce mujrimai ku ware kanku. Kafiri da kansa zai ja jiki a cikin mutane ya gefe. Mazinaci zai ja jiki, ɗan caca zai ja jiki, karuwa za ta ja jiki. Ba za a ce wai wane fita wane fita ba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah zai ce mujrimai ku ware kanku. Duk wannan abun wallahi da gaske ne, duka da gaske ne. To ka riƙe addini kuma ka yi godiya ma Allah akan ni'imar addini. Ka yi godiya ma Allah akan ni'imar addini. Duk halin da ka samu kanka, kar ka yi wasa da addini. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Dalilin da ya sa Allah ya ƙero ka don ka kaɗaita shi da bauta. Dalilin kenan. Duk abun da kaga kake a duniya, ka je ofis, ka je kasuwa, ka yi noma, ka yi kiwo, duk ribar kafa ne. Dalilin shine ka zo ka kaɗaita Allah da bauta. Allah ya sa mu dace.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.